Sanannen abu ne, yau muna 31 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda yake nuna cewa wannan ita ce rana ta ƙarshe a wannan shekara. To bayin Allah suna da addu'o'i daban-daban da ake yi na wato ƙarshen shekara da kuma farkon shekara, wanda daga ciki akwai mashhuriyar addu'an nan wadda wato Darul Ifta na Misra suke fitar da ita, wadda ake yin ta a ƙarshen shekara da kuma a farkon shekara. To ita wannan ta ƙarshen shekara gata, bayan ta kuma zan faɗi wadda ake ta wato farkon shekara kenan, wadda mutum zai yi ta gobe. Ita kuma wannan mutum zai yi ƙoƙari ya yi ta a yau. Idan bidiyon bai same shi a yau ba, ko gobe ya same shi, ko yaushe ya same shi, ya yi ta, domin in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi wannan addu'a, to alhamdulillah, abinda ake nema ya samu. Allah kuma ya ce mu roƙe shi zai amsa mana. Saboda haka in dai an yi roƙon kam zai amsa abinda aka roƙa a ciki. Saboda haka zan biya a hankali saboda akwai zaruffa, ba lallai in sami daman wato rubuta a comment section ba. Sai dai akwai ƴan uwa masu ƙoƙari, muna musu addu'a Allah saka musu alkhairi, da suke ƙoƙarin wato rubuta addu'o'i duka da ake badawa. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda a shekarar da ta gabata mun zo da bayanai akan sunayen Allah da suka dace da wato 2023, muka ba da muka fitar. To wannan ma in Allah ya yarda muna nan tafe, ban manta ba, muna nan tafe za mu ba da sirrikan sabuwar shekara, abin da ya shafi jalabi da dafa'i, sannan kuma da wani sunaye ne na Allah suka yi daidai da 2024. Insha Allah duk za mu zo da wannan daga baya. To ita wannan addu'a ga yadda take: Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ma amiltu fi hadhihi sanati mimma nahaitani anhu wa lam tardahu wa lam tansahu wa halumta anni ba'da qudratika ala uqubati wa da'awtani ila at-taubati min ba'di jur'ati ala ma'siyatika, fa inni astaghfiruka minhu faghfir li. Wa ma 'amiltu fiha mimma tardahu wa wa'adtani alayhi ath-thawaba, fa as'aluka an tataqabbalahu minni wa la taqta' raja'i minka ya karimu. Abinda kace a gurguje shine: Allah, abinda na aikata a wannan shekara ta 2023 wanda ka hana ni in aikata, wanda abun nan baka yadda da shi ba, kuma na san baka manta ba, amma tare da haka kai san hali gare ni bayan kana da ikon da zaka mun uƙuba. Lokacin da nayi saɓon nan kana da ikon take kai mun uƙuba, amma kuma sai kai mun san hali, ka ɗaga mun ƙafa. To ka kiraye ni zuwa tuba bayan da nayi taurin rai na saɓa maka. To Allah, ina neman gafararka daga wannan laifuka, ka yafe mun. Abinda na aikata kuma a wannan shekara ta 2023 wanda ka yarda da shi, kai mun alƙawarin lada a kansa, to Allah ina roƙon ka karɓa. Allah kuma kada ka sa na yanke fata na daga gare ka, ya mai halin girma. Abinda ka faɗa kenan. Ya to ita kuma addu'a farkon shekara wadda zaka yi ta gobe ko kuma a farkon watan January dai, duk lokacin da addu'an ta same ka, ga ta nan: Allahumma antal abadiyyul qadimu wa hadhihi sanatun jadidatun, as'aluka fiha al-ismata min ash-shaytani wa awliyaihi wal auna ala hadhihi an-nafsi al-ammarati bis-su'i wal ishtighala bima yuqarribuni ilayka ya zal jalali wal ikram. Abinda kace: Allah, kai abadi ne, har abada kana nan, kuma ƙadimi ne kai, baka da farko. Kace ya Allah, ga wata sabuwar shekara ta 2024 ta kama. Allah, ina roƙon ka tsare ni daga sharrin shaiɗan a cikin wannan shekara da mataimakan shaiɗan.
Allah, ina neman ka taimake ni bisa zuciyata mai yawan umarni da mummunan aiki. Allah, ina roƙonka ka shagaltar da ni da aikata abin da zai kusanta ni zuwa gare ka, ya ma'abocin girma, ya ma'abocin girma. Saboda haka abin da ka faɗa kenan. Saboda haka wannan su ne addu'o'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.